Masoyiya, sahiba, farin cikina, bugun zuciyata, ruhin jikina, annurin zuciyata. Ina matuƙar ƙaunanki masoyiya. Ina son kasancewa da ke har ƙarshen rayuwata. Masoyi, na ji daɗin wannan kalaman naka. Ina matuƙar ƙaunanka, ina kuma begenka a zuciyata. Ina jin daɗin kasancewa ta da kai. Ina kuma fatan ka zamto annurin zuciyata. Masoyiya, daman can ai ba ke ba ma ajin Zubairu ba ne ba. Ina, ina, ina ya ma za a ce har Zubairu ma ya zo yana soyayya da ke. Ai kin wuce ajinsa. Ina matuƙan ƙaunanki yanzu kasancewa ta da ke. Na san insha Allahu zan rayu cikin farin ciki. Yauwa da Allah ina so ki faɗa mini menene abin da ya shiga tsakaninki da Zubairu har ya raba soyayyanku? Ka rabu da shi kawai ɗan wahala, ba fa wani abu kawai na nema a wajensa ba fa. Kawai na ce ne ya canja min waya, ya saya min iPhone 13 Pro Max, sa'annan 'yar motar nan ta zamani ya saya min saboda na gaji da yawo a adaidaita sahu. Sai kuma bikin ƙawata da za a yi a Abuja, wadda ankon da aka fitar bai wuce 250,000 ba. Shi ne fa kawai wa'innan abubuwan na lissafa masa shi ne ya guje ni. Amma yanzu masoyi na san za ka yi min maganin dukkanin wata damuwata. Na san duk abin da yake gabana ko me ba abin da ba za ka iya min shi ba saboda na yarda da soyayyan da kake min. A'a, masoyi, masoyi ina ka shiga haka?
Reza yanki ba ƙauye. Kai alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya fito da ni daga wannan gidan abinci. Daga zaman farko a mazannin masoya, mu yi soyayyar mu lafiya ƙalau mu tashi mana. Amma daga zaman farko ki min lissafin wajen miliyan 1, a ina za a samu wannan kuɗin? Kai, na gode Allah, alhamdulillah.